Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Sai ku gyara zama domin jin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Matashi dai Jamilu yau ya magantu tsakaninsa da masoyiyarsa da suka haɗu a Kontagora, kuma aka sa aure a yau Asabar za a gudanar.
Mana sunanka?
Sunana Jamilu Yusuf. Sunana Jamilu Yusuf.
Na'am, gani na yi tattaki tun daga Minna zuwa nan Kontagora domin in tabbatar da wani abu da ga ana ta yayatawa a dandalin sada zumunta. Cewar wani aure na wanda a iya cewa ya zo bagatatan, wanda kuma kai ne aka ringa sa hotonka da wannan mata. Menene gaskiyar lamarin?
Wannan magana da kake gani gaskiya ne. Gaskiya ne. Yadda ka ga an rubuta shi ya fara da wasa ɗin na ya zama gaske, haka ne.
Yanzu a iya cewa daman can tsakaninka da ita wannan baiwar Allah babu soyayya?
Babu soyayya ko kaɗan.
Na'am. To yanzu gashi an sa wannan rana na aure ko ba a sa ba?
Babu An sa.
Yaushe?
Ranar Asabar.
Me zuwan nan?
Mai zuwan nan.
A iya cewa 13 ga watan 6 shekarar 2020 ɗin kenan?
Insha Allah.
Yanzu ya kake ji a ranka da soyayyen da ka daɗe ba kai tattalin ta ba, gashi bagatatan kawai har ta kai ga aure? Kana jin shauƙi da irin marari na angwaye?
Ina jin shauƙi, ina jin marari, ya fi ma kila yadda kowane ango yake.
To me saƙonka ga waɗanda ke ganin cewa wannan abun ba mai yiwuwa ba ne?
To, saƙona su ne su yarda da Allah, kuma komi na Allah ne. Ko me ka gani, Allah shi yake ga dama ya yi abun shi. Ni kawai abun da na ɗauka.
To jama'a, kamar yadda muka sanar da ku tun a wato shirye-shiryenmu na baya, al'amarin da ya shafi wannan matashi wato Jamilu Yusuf da kuma amaryarsa wadda suka angwance a yau Asabar, wato 13 ga watan 6 shekara ta 2020. Wannan al'amari yin Allah ne, ba yin ɗan adam ko mutum ba. Sakamakon ba wani soyayya a tsakaninsu ta nesa ko ta kusa. Haɗuwar lokaci ɗaya ne da kuma 'yar musanyen kalamai na jayayya, wanda shi ne ya kai su ga tafarkin da suke ciki a matsayin ango da amarya a yau. Kamar dai yadda matashi Jamilu ya gasgata muku dukkan bayanan da muka kawo muku a cikin bidiyon da muka sanya muku yayin da ake yi masa tambaya, yayin da wani ɗan uwa da ya tattaki daga Minna zuwa Kontagora can gurin da Jamil yake domin tattaunawa da shi akan wannan batu, gaskiya ne ko a'a. Jamil dai ya tabbatar da al'amarin gaskiya ne, labarin babu ƙanzon kurege a cikinsa. Kuma ya tabbatar da cewa a yanzu haka yana cike da santa da ƙaunarta fiye da waɗanda suka ɗauki shekaru masu yawa suna gudanar da soyayya. To ai dama babu mamaki, abin yin Allah ne. Don haka don ka ji ƙaunarta a cikin ranka tamkar za ka iya sadaukar da kanka domin ta, ba abin mamaki ba ne, domin yin Allah ai haka yake. Jisa aka ce matar mutum kabarinsa, kuma wani bai auren matan wani. Don haka dukkan yawon da mutum zai yi da kuma dukkan ɗan waken zage da zai yana haɗuwa da matarsa ta zahiri, da zaran ya nutsu sosai zai fahimci wasu alamomi da Ubangiji yake tabbatar masa da wannan matarsa ce, domin zai ji ƙaunarta ba misaltuwa, zai ji kuma tamkar zai iya ba da rayuwarsa a kanta, zai ji kuma baya iya ɗaukan 'yan sakwanni ko mintuna ba tare da ya ji lafiyarta ko ya ji ya take ba. Zai ji kuma ko da yaushe zaƙuwa yake, kwana ɗaya takan zame masa tamkar shekara a kanta. Al'amura ne da yawa waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu lissafo su ba, amma dai zai ji ƙaunar ya bambanta da shauran irin ƙaunar da yake yi wa shauran mata. To al'amarin dai wannan daga Allah ne. Jamil, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya tabbatar ga alkhairi ga wannan aure naku da aka gudanar. Kuma sai ku saurare mu domin za mu sanya muku hotunan guraren da aka gudanar da wannan biki na matashi Jamilu da amaryarsa wadda aka gudanar a can wato jihar Neja. Daga ƙarshe muke cewa haza bisalam, Allah Ubangiji ya kawo na 'yan baya ya kuma tabbatar da alkhairi. Kun ga dai yadda Allah yake ikonsa, ba ɗaukan shekaru ana soyayya ba ne aure. Kawai da zarar lokacin ya zo.
Kun kun ce za ta yi aiki kuma sai komai ya tabbata.